وعلى آله وصحبه ومن والاه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka a yammacin Laraba, 1 ga watan 9, watan Ramadana, hijirar shugaba alaihi salatu wassalamu 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan 2, 2026 miladiya. A wannan masallaci mai albarka, Masjidi Ahbabu Rasul sallallahu alaihi wasallama, masallacin masoya manzan Allah, da yake nan ƙofar gidan Alhaji Sani Kamaru a kan titin Lamido Kiristan, kusa da gidan rediyon Express a nan Nasarawa GRA a birnin jihar Kano. Muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya maimaita mana wannan makaranta ta Ramadana ta shekara-shekara ta tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nufa da rai da dogon rai shi yake gani, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma ya karɓi rayuwarsa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ji kansu ya gafarta musu. Akwai wanda da yawa mun yi karatu da su a nan masallacin mai albarka, Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah ka gafarta musu. Akwai wanda kuma ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana lafiyar gari da ta jiki, Allah Ubangiji ya ba mu zama lafiya. Wannan makaranta ta shekara-shekara tabbas tana da abubuwa masu ban mamaki da take kunsa, wanda shi ne watan azumi, kamar yadda wani mawaki yake faɗa, yake cewa: "Ramadan sayarhal wa ya'udu, walakin nahnu idza rahilna lan na'ud." Cewar Ramadan yana tafiya yana kuma dawowa, sai dai idan mu muka tafi, mu ba za mu dawo ba. To Allah ka ji kanmu mun tafi. Saboda haka a wannan makaranta ta tafsirin shekara-shekara wanda muke gudanar da tafsiri a wannan masallaci mai albarka, musamman ni mai karambanin fasa baki da aramma mai jan baki, mun wato ainihin ƙoƙarin fitowa daga ƙungiya ta Madugu Islamic Foundation Litta'awun wa Da'awa, wadda ake kira da Mu'assasatul Islamiyya Madugu Litta'awun wa Da'awa. Ƙungiya ce wacce take ta haɗin kan al'ummar musulmi, ci gaban musulmi da taimakawa musulmi da kuma wa'azi ga musulmi, ‘yan uwa musulmi baki ɗaya, da kuma tallafawa marayu da taimakawa waɗanda suke gajiyayyu, raunana da masu buƙata ta musamman, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya a cikinta akwai jagorori waɗanda suke ƙoƙari kala daban-daban, wanda alhamdulillah a kwanan na ƙarƙashin wannan ƙungiya mun gabatar da littafi da muka yi wa sharhi zuwa Hausa, littafi mai albarka da ɗaɗɗe wanda ya ɗauki shekara aru-aru sama da 600 ana karantar da shi a makarantar zauruka na duniya baki ɗaya, wanda littafi ne wanda ya zo daga ƙasar can tsakanin Pakistan da Afghanistan, wanda lokacin ma ƙasa ce guda ɗaya. Ya zo daga babban malami a Imamuddin Zarnuji, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi rayuwarsa a shekara ta 500 da wani abu bayan hijirar shugaba alaihi salatu wassalam, wanda ɗan mazhabar Hanafiya ne kuma babban malami ne, mafuti ne a lokacinsa, alƙali ne a lokacinsa, malamin malamai ne a lokacinsa, wanda duk duniya in dai za ka shiga koyon ilimin addini sai ka koyi wannan littafin. Duk duniya, duk duniya, in aka ce duniya to duk duniya ake nufi gaba ɗayan ta shamila, ya ƙunshi komai, sai an koyi wannan littafi, wanda yarurruka daban-daban sun fassara zuwa Turanci, zuwa Urdu, zuwa kaza, zuwa kaza, duk an fassara. Mu kuma sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nufe mu da fassarawa zuwa harshen Hausa. Muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna addu'ar Allah ya karɓa. A dai ƙarƙashin wannan ƙungiya akwai 'yan uwa daban-daban, wanda hatta shi kansa limamin wannan masallaci, Malam Ikira, Allah ya saka musu da alkhairi, duk suna cikin wannan tafiya mai albarka, wannan ƙungiya mai albarka.
Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Baya da haka, duk shekara a wannan masallaci mai albarka muna buɗe asusu na tallafawa marayu ga duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi iko. Mai naira 5, mai naira 10, mai suturar sawa, mai abinci, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sare mawa. To Allah ƙofa a buɗe take, zai iya zuwa ya samu Malam Rabi ko liman Malam Kira ya sadar ko domin ƙarin bayani da sauransu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. A wannan shekara ta wato 1447, wanda musulunci yake ta samun tagomashi ta wata fuskar, yake samun naƙasa ta wata fuskar. Musulunci yana samun tagomashi ta fuskar Turawa a ƙasashe irin Amerika, wanda babu inda a yanzu aka fi musulunta a faɗin duniya kamar Amerika da ƙasar Sweden da ƙasar London. Wannan muna gode wa Allah, dama Allah ya alkawarin zai cika addininsa ko da mushrikai ba sa so. To ta inda suke ta dan Allah yake bubbugo da addinin, wanda mu kuma ta can makirai sai suke tahowa nan suke mana makirci. Muna roƙon Allah ya dawamar da mu akan wannan addinin nasa. Baya da haka, abubuwa da suka faru daga waccan shekara zuwa wannan shekara na daɗi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya maimaita mana su. Na rashin daɗi kuma Ubangiji ya janye mana su, ba za mu iya ba. Muna wato miƙa jaje ga 'yan kasuwa na wato ainihin kasuwar Singa da suka samu ibtila'in gobara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mayan musu ninkin ba ninkin abin da suka rasa. Allah ya kiyaye ƙara afkuwar haka a nan gaba. Wanda suke Allah Tabaraka wa ta'ala ya ninka arzukansu da 'yan kasuwa da dukkanin waɗanda suke taimakawa addinin Allah Tabaraka wa ta'ala da sauransu. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Kafin shiga cikin tafsirinmu mai albarka, akwai waɗanda suke taimakon wannan tafiya, wanda suke taimako a wannan masallaci da sauransu. Muna addu'ar Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Shi kansa uba jagora Alhaji Sani wanda ya assasa ginin wannan masallaci, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ja kwanansa, ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, ya yalwata arzikinsa. Akwai da dama irin makocinsa Alhaji Yusuf Ɗayyabu Uban Doma, Allah ya saka musu da alkhairi. Ire-irensu da dama wanda suke taimakon wannan tafiya da wannan tsari, Allah ya ja kwanansu, ya inganta arzikinsu baki ɗaya. Wanda muka faɗi sunansu da ma wanda sunansu bai zo ba, muna addu'ar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ninka arzikinsu. Ga aramma, a waccan shekara mun fara tafsiri da shi, ba mu kammala da shi ba. To Alaramma, a cikin tafsirinmu na waccan shekara mun kammala Suratul Baqara da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shekara za mu shiga cikin Suratu Ali Imrana. Muna roƙon Allah ya faɗaɗa ƙirjinmu domin mu fassara daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai. Dukkanin akasin haka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Allah ya buɗe ƙirjin aramma ya ta jawo mana a ayoyi domin mu yi bayani a kansu. Aramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام.
Kafin mu shiga cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan shekara, watan Ramadana da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mu, Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, ya ninninka ladanmu. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda ya zo daga al-Imam Muslim yake gaya mana cewar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana idan Ramadana ya zo, Allah Tabaraka wa ta'ala yana buɗe ƙofofin rahamarsa. Idan Ramadana ya zo, Allah yana kulle ƙofofin wuta. Idan Ramadana ya zo, ana kulle dukkanin wasu hanyoyi da shaiɗanun aljanu za su sadu zuwa ga mutane su fitine su. Idan Ramadana ya zo, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ninninka lada. Idan ka karanta Alkur'ani kwatankwacin alif da lam da mim, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai baka lada 30. Idan ka ciyar da wanda yake mai azumi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala zai baka ladan azumin wannan da ka ciyar ba tare da an ragi nasa ba, tare da cewar kuma kai naka ladan ya ƙaru. Annabi alaihi salatu wassalamu ya ƙara gaya mana cewar idan azumin watan Ramadana ya zo, dukkanin wani aiki na alkhairi ninka shi ake. Idan wato ainihin aiki na akasin alkhairi, ƙoƙari ake a nesa da shi. Hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya kai shi kyauta. Hadisi ya tabbata daga malaman sira suke cewa inna ajwadu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ma fi ramadana. Mafi kyautar annabi alaihi salatu wassalamu shine a cikin watan Ramadana. Mafi girman kyautar manzon Allah cikin watan Ramadana. Ashe babu wanda ya kai manzon Allah yawaita kyauta. Ashe babu wanda ya kai manzon Allah girman kyauta. To shine ake so mu yi kwaikwayo da manzon Allah, mu yi koyi da manzon Allah, muke yawaita kyauta, muke ba da kyauta. Dabino, manzon Allah ya ce in ka ba da shiƙin tamri, tsagin dabino, zai hana ka shiga wutar Allah. Tsagin dabino, Allah ka nufe mu da wannan alkhairi. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce in ka ba da ruwa da mutum zai sha, kana da ladan ibada azuminsa. In ka ba shi abinci, kana da ladan ibadarsa. Ina ga ka zauna ka ciyar da mutane dubbunai, adadin ladan ka sai dai Allah ne kaɗai ya sani. Domin duk lada ɗaya, manzon Allah ya gaya mana a hadisi, Allah ya gaya mana a Ƙur'ani, lada ɗaya Allah yana ninka shi 10, lada 10 Allah ninka shi zuwa 70, 70, daga 70 700 zuwa ninkin da babu adadi, Allah kaɗai ya sani. Wallahu musta'an. Allah ka dacar da mu. Saboda haka ‘yan uwa, mu dage da ayyukan alkhairi. Tilawar Alƙur'anin nan babu kamata a cikin watan Alƙur'ani, domin Allah ya gaya mana watan ma na Alƙur'ani ne gaba ɗaya, domin a cikinsa aka saukar da Alƙur'ani. Tilawar Alƙur'ani tana da falala mai girma. Sannan ambatan Allah, la ilaha illallah, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa, duk wannan ka yawaita ambatan Allah. Ka yawaita salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Allah Tabaraka wa ta'ala zai ninka ladan, domin shi ya ce ayi. Idan kai kai ma zai ma 10, musamman a irin gobe Alhamis da dararen Juma'a, ran Juma'a da Alhamis, yawaita salati. To amma kuma wannan watan ma gaba ɗaya shamil ne, ko yaushe ma ana so ka yi. Sannan istighfari, tuba, mu yawaita tuba a cikin wannan, domin duk lokacin da aka zo buɗe baki, manzon Allah ya tabbatar mana cewar Allah yana gafarta wa mutum 70,000, sau 70,000. Idan gobe ta zo za a gafarta wa adadin mutanen da aka gafarta wa jiya, to za a ninka sau 70,000 a gafarta musu. Idan wata washe garin har zuwa ranar da ya za a ce wannan ita ce ƙarshe da azumin watan Ramadana, Allah zai ta ninka, zai ta gafarta wa mutane. Allah ka samu a ciki. To kagan kana istighfari sai kai gamdakatar, ga istighfari ga kuma gafara. Sannan ƴan uwa mu sani yin sahur yana da matuƙar alkhairi, yana da albarka. Annabi alaihi salatu wasalam yake gaya mana cewar mu yi sahur, fa inna fi suhuri barakatu. Ku yi sahur domin a cikin yin sahur akwai albarka mai tarin yawa. Ƴan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya mana lokacin yin sahur lokacin karɓa addu'a ne. Idan aka yi sahur ka gama, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah buƙata ta kaza, kuɗi, gida, mota, aiki, kaza, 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 duka, duk abin da kake so, aure ne da sauransu, Allah Tabaraka wa ta'ala yana karɓa. Haka na ‘yan uwa lokacin buɗe baki, manzon Allah ya ce lokacin da mumini jijiyoyinsa suke jikuwa daga ibadar da yawa Allah ta rashin ci da sha, a lokacin idan ya ɗaga hannunsa ya roƙi Allah, Allah yana karɓa. Allah karɓi ibadunmu, Allah karɓi addu'o'inmu, Allah ka ji kan walidanmu, malaman mu ilmu wal Qur'an watanan wa tafsirin, Allah ka saka musu da gidan aljanna. A wannan rana ta 1 ga watan Ramadana, malam ya jawo mana suratu Ali Imrana, wanda bayan salati ga shugaba Annabi alaihi salatu wassalamu, wannan sura a wannan shekara Ali Imrana Malamai sun yi bayani tana da ayoyi guda 200 daidai, tana da kalmomi wadda aya ce da aka saukar da ita a sura ce a Madina. An saukar da ita a Madina. Malamai suka ce ko da wata aya an saukar da ita a Makka ko a wani garin, ma dama bayan hijira aka saukar da wannan sura, to ta zama madaniya. Idan ma kuma a Makka aka saukar kafin hijira, wannan ta zama makiya. To wannan ita Ali Imrana bayan hijira aka saukar da ita, tana da ayoyi 200 daidai, tana da kalmomi 3,503 daidai, tana da harufa 14,605 daidai, tana da juzu'i 2 da wato hizbi 19 a cikin wato ainihin wannan, kamar yadda muka karanta. Sannan kuma ta sauka a jerin sauka na sauka surori, tana cikin jerin surori ta 89 a jeri na sauka. Amma a jeri na musafin Alkur'ani tana cikin jeri, za mu iya cewa ta uku bayan Fatiya da Bakara sai Ali Imrana. Za mu iya kalla a maganar wasu malamai mu ce tana ta biyu bayan Bakara sai Ali Imrana. To amma dai mafi rinjaye shine ta uku a cikin mushafin Alkur'ani. Ana karanta ta da nassosi daban-daban na ƙira'o'i. Ana karanta ta da ruwayar Hafsu wato an Asim, ana karanta ta da ruwayar Warshu an Nafi'u, ana karanta ta da ruwayar Qalunu an Nafi'u, wanda shi ruwaya biyu ce dama da shi Imamu Nafi'u. Shi Imamu Nafi'u almajiri ne a gidan Sayyidi Umaru dan Alkaddabi, Allah ya kara musu yadda. Bayan almajiri ne, to kuma malamin malamin Imamu Malik, wanda mafi yawan ruwayar hadisi in ka koma cikin Muwadda zaka ji ce haddasani Yahaya an Malik an Nafi'u. Imamu Nafi'u shine mai wannan ruwaya ta Warshu, kuma yana da ruwaya ta Qalun, wanda duka ruwayoyinsa ne. Wanda ita ruwaya ta Warshu sananniya ce, Hafsu ma sananniya ce, Qalun ce za a iya cewa ba sananniya ba illa gurin makaranta Alkur'ani, wanda ana iya karanta Qalun da gurin da za a ce ja'a a ce ji'a, gurin da za a ce kamar irin kul a'udhu bi rabbin nas sai a ce kul a'udhu bi rabbin nis, malikin nis, ilahin nis. Imamu Qalun yana karanta wannan sura da sauran ire-iren waɗannan gurare da haka. Sannan sai riwayar Duri daga Abi Amru, wannan ita ma ƙira'a ce. Sannan sai a ruwaya daga cikin ruwayoyi wanda dama malamai sun ce ana karanta Alkur'ani da mafi rinjayen ruwayoyi guda bakwai, amma ruwayoyi guda 10 ne, guda uku ba su da ƙarfin inganci, sai dai amma guda bakwai sun fi ƙarfin inganci. Wallahu musta'an, Allah ya sa mu dace. Sannan ita wannan sura an ambace ta da Ali Imrana ne sakamakon abin da aka ambata na wato ainihin zuriyar Imran. Imran babban mutum ne, babban mutum ne, bawan Allah, waliyin Allah a cikin zamanin Banu Isra'ila. Ya kasance mai yawan sallah, mai yawan azumi, mai yawan nafila, mai yawan ambatan Allah da salati a lokacinsa. Ya kasance mutum ne mai yawan zuhudu da gudun duniya da taka tsantsan da sha'anin duniya. To, an ambaci zuriyarsa wanda aka ambace su za mu karanto a nan gaba a cikin wannan sura, wanda daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata mana a ciki shine wato akwai wato kissar Nana Maryamu. Ita Nana Maryamu ya ga Imrana, akwai kuma Annabi Isa ɗaga Nana Maryamu wanda jika ne ga Imrana, wanda za mu zo kissar insha Allah. Sura tana da falala mai girma, wanda an rawaito hadisi daga Abi Umama al-Bahili yake cewa ya ji manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi yake cewa iqra'ul qur'ana, ku karanta alqur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Manzon Allah ya ce ya ku musulmi, ku karanta alqur'ani domin alqur'ani zai zo ya yi ceto ranar alkiyama ga ma'abota karanta shi. Ba sai lalle ka iya gaba ɗaya qur'ani ba, ka ce da lalle sai daga Bakara zuwa Nasi. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu hadisi ko yake cewa wanda ya karanta kul huwallahu kafa uku yana daidai da wanda ya karanta mai alkur'ani gaba ɗaya a babi na lada da girmanta, ba da babi na kwabo da kwabo, ɗari da ɗari ba. Domin idan aka ce akwai sayatul kursiyo, Fatiha, kowane harafi in ta harafi za a bi, to abun ba haka yake ba.
Idan kuma ta falala ce, domin akan iya kallon abu a ce abu kaza ya fi falala, kamar yadda manzo Allah zai ce a cikin sahabbai babu mai falalar wani, tare da cewa akwai wanda ya fi shi, akwai su Abubakar, Allah ya kara musu yadda, tare da akwai su Umar. A wani gun kuma sai a ce kai babu wanda ya kai Usman, a wani gun kuma sai a ce kai babu wanda ya kai Sayyidi Aliyu. To haka misalin yake ga wanda ya gane. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ganar da mu. To baya da haka, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce wanda ya karanta Alkur'ani, wato musamman Bakara da Ali Imrana, za su zo ranar alkiyama su yi ceto ga masu karanta su. Hadisi ya ƙara tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa ku karanta suratul Baqara da Ali Imrana domin akwai albarka a cikinta, kuma duk mai yawan karanta su ba zai yi asara a cikin rayuwarsa ba, ba zai yi asara a cikin dukiyarsa ba. Akwai wani hadisin wanda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ku karanta Alqur'ani domin shi Alqur'ani, wato jumlatan kenan, idan karanta Baqara da Ali Imrana, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa kuna da rabo wanda aljanu za su nisance ku gabaki ɗaya daga gida. Manzo Allah ya ce duk gidan da ake karanta Baqara da Ali Imrana, aljanu da shedanu ba za su je wannan gidan ba. To Allah ka samu dace. Saboda haka sura ce wacce take da falala kala daban-daban wacce manzon Allah ya yi mana bayanin su. Abu dai kawai abin dubawa, mutum ya dage da karanta su, musamman sura a ayar ƙarshe a cikin Bakara da kuma ayatul kursiyu, musamman ayar ƙarshe a cikin suratu Ali Imrana, wanda za mu zo kansu insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan wannan matsayin wannan sura ta Ali Imrana, malamai sun yi bayani akan cewa duk mai karanta ta ba zai samu alamomin munafunci a tare da shi ba. Duk mai karanta su, munafunci zai nisanta da gare shi. To malamai kuma suka ce wannan sura ta sauka akan munafukai daga cikin munafukan Madina da suke zuwa manzon Allah da munafunci. Ta ƙunshi haka. Sannan ta ƙunshi wani sashi na abin da wasu daga cikin tauhidi ta kunsa. Sannan ta ƙunshi wani abu wanda yake al'amarin addini, ta ƙunshi abin da yake na sha'anin tarihi, ta ƙunshi wani abu na gargaɗi da bin Allah da nisanta shirka da kuma bayani akan wuta da kuma bayani akan zuciya. Sannan tana daga cikin sababi wanda suke dawo da mutane zuwa ga kan abin da yake na gaskiya. Sannan kuma tana tabbatar da abin da yake na tarihin yaƙin Badar da yaƙin wato ainihin Uhudu da sauran abin da suka shafi wannan na sunnoni da farilloli. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan bayan haka akwai abin da ita wannan sura kadai ta kunsa, ta gabanta bata kunsa ba, ta bayanta bata kunsa ba, shine abin da yake na wato ainihin wato bayani akan abin da ya shafi alkiyama a karan kanta, da kuma bayani akan abin da ya shafi muhkam wal mutashabiha, ma'ana abubuwan da suke zamanto hukunce hukunce da kuma mutashabiha, abin da suke kamanceceniya da juna, wannan za mu karanta insha Allah. Sannan kuma ta ƙunshi ayar mubahala, tsineneniya, wanda za mu karanta a kaɗan daga cikin tarkizi na abin da ya shafi mubahala. Shine Nasara Najran sun zo sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun yi mujadala da shi cewar lalle su ne akan gaskiya, manzon Allah ba akan gaskiya yake ba. To sai Annabi alaihi salatu wasallam ce idan ku ne akan gaskiya to ayi mubahala. Mubahala shine tsineneniya, a ce idan ku ne da gaskiya, ni ba a gaskiya nake ba, to Allah ya tsine mu. Idan kuma a'a, ni ne da gaskiya, ku ba akan gaskiya, Allah ya tsine mu. Shine wanda za mu zo mu karanta ta a nan gaba, ayar tana ciki insha Allah. Sannan ta ƙunshi al'amura masu girman gaske na wato ainihin ismullahi al'azam, sunan Allah mai girma. Sannan wannan sura ta ƙunshi tauhidi na abin da yake nuna tasrifin Ubangiji da bayinsa. Sannan sababin saukar wannan sura sukutun da guda shine kamar yadda muka ambata, jayayyar Nasara Najran ga manzon Allah, wanda suke cewa idan har kai annabi ne, ka ba mu, kana rai cewar wai an saukan maka da sura Alif Lam Mim Ali Imrana, to ka ba mu labarin 'yan gidan Imrana din, ka ba mu labari meye ra'ayinka akan wato a faɗin su, meye ra'ayinka game da Allah Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ba haka abun yake ba, ga yanda abun yake, ga yanda abun yake, wanda za mu ji insha Allah. Baya da haka kuma wannan sura ta Ali Imran tana da munasaba da Bakara a cikin abin da ya shafi alkiyama da abin da ya shafi labarin Uhud da yaƙoƙi da sauransu. Sannan tana da mu'amala da surar gabanta a cikin abin da ya shafi sha'ani na ambato da sauransu insha Allah, wanda za mu ji a nan gaba. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace, Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadunmu. Malam ya ja bayan bismillah da salati ga shugaba Annabi alaihi salatu wassalamu, alif lam mim harufa ne wanda suke kuraman baki, wanda malaman tafsiri irin su Imam Sawi, irin su Jalaluddin Suyuti da Jalaluddin Rumi suka ce abinda ake nufi a nan shine Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah tabaraka wa ta'ala kadai shi ya bar ma kansa sani ma'ana abinda ake nufi da haka, shi kadai ya sani wannan harufa. Malamai sun yi bayani cewar mushrikai suna kalubalantar manzon Allah cewar wai Qur'ani shi yake kirkirawa. To sai Allah ya yi nufin cewar idan har manzon Allah sallallahu ne ya ga dama yake kirkirawa, su kuma suna raye wannan abun, to shikenan, su ai Larabawa ne. To ga wani harufa idan sun isa su yi bayaninsa, alif da lam da mim, a ma'ana me za su bayar? Ba za su ba da ma'ana ba. To sai aka ce idan sun isa, su ma ai Laraba ne, su zo da kwatankwacin misalin alif da lamin da mimin kadai wanda zai ba da ma'ana. Za a karanta a ce alif lam mim, to su zo da kwatankwacin irin wannan. Ba shine can muka ji Musailamatul Kazzab makareci yana wai an saukar masa wal filu filu fila ba, mal filu fila, wai an saukar masa da aya ay sura su kutun da guda, an saukar manzo Allah alam tara kaifa ko fa ala rabbuka bi ashabil fil, labarin ma'abota giwa, sai ce shi ma an saukar masa wai alfilu filu fila malfilu filu. Me ma'ana haka? Malaman balaga da malaman nahau da ma duka suka ce wannan shashanci ne kawai, don bai ba da ma'ana ba. Ya ce alfilu filu fila, ma'ana wai giwa giwa giwa, me ma'ana haka? Har zuwa ƙarshe da yake cewa wai giwa mai doguwar jela, wanda malamai suka ce to wannan me ma'ana haka? Ba ma'ana. Amma kaga da yake tsarin na Ubangiji, in ka koma alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, Allah yake cewa alam tara kaifa, shin baka gani ba kaka ga yanda Ubangijinka yayi ga ma'abota giwa? Shine lokacin da aka zo rushe ɗakin Allah mai girma, sarkin Habasha da ya tumbatsa yake jin ya isa zai taɓa ɗakin Allah, ya taho da rundunar giwaye, wanda a yaƙi an ce in dai kana son ka ci yaƙi, babu yaƙin da ya kai na giwa a da. Yanzu nukiliya ne wanda za a ce shi kaɗai ake tsoro a yaƙin yanzu, amma a yaƙin da to giwa ce, musamman a samu mahaukacin toron giwa, to in aka same shi kenan. To sai ya taho da shi zai rushe ɗakin Allah. Allah ya wulaƙanta shi, ya tozarta shi, ya nuna masa ɗakin nasa ne. Dalili ko wani balaraban ƙauye ne ya je ya kashi ya shafa allolinsu, wanda gargaɗi ne ga musulmai gaba ɗaya. Bayan ma irin wannan Allah ya ce to wala tasubbul ladina, kada mutum wanda yake musulmi ya je ya zagi allolin wanda ba musulmi ba. To ina ga yanzu a junanmu musulmi, wane ya zagi wane, wane ya aibata wane, wane, wannan ba daidai ba ne. Abinda musulunci ya ce, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Wallahi wannan ukuwar muka sani a yau musulunci da mu musulmai muke shan wahala, wallahi ita muka saki. In ka koma ka dunkule za ka ga idan da musulmi suna tarahimin bai junansu, tsakanin suna jin kan junansu, wallahi da yau ba za a ce ga wata ƙasa ta musulmi da ake yaƙi a cikin gidan ita ƙasar ba ma, balle kuma a ce tsakaninta da wata ƙasa ta musulmi. To ya zama abun rashin haɗin kai ne. Manzon Allah sallama ya ce almuminu wal mu'minu Alqur'ani. Har ma malaman sanin laƙana na Alqur'ani, malaman sanin sirrin Alqur'ani suna ƙaddara yin addu'a da alif lam mim, alif lam mim ra, alif lam mim sad, alif lam mim ko ha mim, duk suna yin wannan. Domin me? Sirrin Ubangiji ne daga cikin wasu malaman suka ce su ne ismullahi al'azam. Wasu malaman suka ce a'a, kawai dai sirri ne daga cikin sirrukan Ubangiji a cikin littafin Ubangiji. Sannan wasu malaman suka ce A'a, wannan sirri ne wanda Ubangiji kaɗai ya kaɗaita da saninsu, wanda babu wani wanda ya sani sai shi kaɗai. An rawaito magana daga Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda, da Sayyidi Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara musu yadda baki ɗaya, cewar an ambata daga Abul Laisi As-Samarqandi, wanda yake cewa da Umar da Usmanu, Allah ya ƙara musu yadda, da Ibn Mas'ud, suna cewa wannan harufa wanda suke al-muqatta'a, yankakku, min al-maktumul ladhi la yufassirun, wanda suna cikin sirrukan Allah da ya ajiye su kawai ba sa fassaruwa, ba za su taɓa fassaruwa ba. Ya za a fassara su? Ya suke? Me bayani akan su? Babu. Allah shi ya bar ma kansa ne. Shine abinda a littafin da yake gabanmu na tafsirin Imamu Jalalain Suyuti ya faɗa, cewar Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. To amma dai har ila yau ka san su malamai akan dan samu karambani, ka san su malamai sukan dan yi karambani wani sa'i. To an dan samu karambani na malamai daga Imamu Rabi'a bin al-Khaisam, cewar Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da Alqur'ani, ya ƙayata adansa da abin da ya ga dama. Idan mutum wanda zai leƙa cikinsa ya leƙa, yake cewa to sai ya duba wani sha'ani wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aje sirri ne, to su ne waɗannan sirrika na abin da ya shafi wato ainihin alif lam mim, alif lam mim ra. Sannan kuma malamai suke cewa a kankin kan wannan harufa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ajiye su sun zamanto ado ga Alkur'ani, ilimi ne mai zaman kansa wanda malamai suke karawa, suke karuwa da ilimi a cikin wannan ilimi, wanda an kawo baiti na waƙe wanda yake cewa al'ilmu ya hataffu bil amali fa in ajabahu wa illa irtahala, cewar ilimi an ƙawata shi da aiki da shi, idan ba a aiki da shi ilimi yana guduwa. Sakamakon wannan wato ainihin a harufa shine kawai ka ji su, to kai aiki da abin da suka kunsa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Wanda shi ne wasu malaman tafsirin suke cewa kawai abin da yake ciki shine a dukkanin wani mumini shine abin da ya zo daga Allah, yu'minu bil ghaibi, kawai na yi imani da abin da ya zo, ya sani ko bai sani ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Sannan wannan harufa na al-muqatti'a wanda suke yankakku na wannan maganganu, malamai sun yi magana. Wasu suka ce abin da suke nufi shine alif Allahu, lam suna yana nufin Jibrilu, mim yana nufin Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wasu malaman suka ce a'a, abin da suke nufi shine a ana Allahu, mim ana afdalu, mim ana a'lamu. Wannan shine abin da malamai suka ce a cikin wannan tafsirin Allahu a'lamu bi muradihi bizalika na alif lam mim, wannan harfa wanda suke muqaddai. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Na sai Allahu la ilaha illa huwa, aran ma ya ja. To Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa Allahu, Allah shine Allah, la ilaha illa huwa, babu wani abun bautawa da gaskiya sai shi, babu wani abun bauta sai Allah, alhayyu wanda yake rayayye kafin dukkanin rayuwar wani mai rayuwa, alqayyumu wanda yake wanzazze, tsayayye, dawwamamme bayan dukkanin karewar wata rayuwar abin rayuwa. Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ci gaba da rayuwa bayan duk wani abu ya kare, ko kullum man alaiha fan, duk wani abu bayan ya kare, to Allah yana da wai baka wajen rabbuka zul jalali wal ikram. Komai zai kare, ni da kai duk za mu tafi. Eh, akwai lokaci bayan mun tafi, tun ba mu aka samar da za a zo kuma ai babu. To Allah Tabaraka wa Ta'ala alhayyu ne kafin mu, ko huwal awwal wal akhir wal zahir ko al batin, addu'ar manzo Allah kuma cikin Suratu Tagabun ko Suratul Juma'a in ban manta ba. Allah ya gama magana. Wannan addu'a manzon Allah yana addu'a da ita, wanda duk in yayi addu'a da ita Allah zai karɓa masa. Wani malamin yake cewa wallahi bai taba addu'a da addu'an nan Allah bai karɓa masa ba. Shine ka daga hannunka ka ce huwallahu al-awwal al-akhir az-zahir al-batin. Idan kai wannan addu'a ko baka karasa ta ba, Allah zai karɓa addu'a ka. Manzon Allah yana cewa huwal awwal Walaysa qablaka shay'un, wa anta al-akharu falaysa ba'daka shay'un, wa anta al-zahiru falaysa fawqaka shay'un, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un. Allah kai ne na farko ba tare da fararwa ba, ba tare da a ce akwai wata rayuwa gabaninka ba. Alwujudu ne, samamme ne, cancan azaliyun ne, lam yazal. Can azali can akwai Allah. Eh, kar kai wani tunanin wai gabanin gaba, a'a, can can akwai Allah. Kawai haka tunanin ka zai tsaya. In ka motsa sai ka samu raunin imani, tauhidin ka sai ka halaka. Sannan bayan haka al'akiru ne, shi ne na ƙarshe ba tare da ƙarewa ba. Sai kowa ya ƙare, kuma ba za ka ce Allah bayan nan ya a'a, ai za a zo wata rayuwar bayan ka mutu. Allah ya mana alƙawari za a shiga aljanna ko? Bayan an shiga aljanna akwai rayuwa ta gidan aljanna. Wasu sun tafi, mun tafi aljanna, wasu sun tafi wuta, Allah ka tsare. To saboda haka bayan ita ma wannan rayuwar da za a zo a yi, ita ma abun kallo ce. To Allah shi yana gaban wannan rayuwar. Wa anta zahir, Allah mabayyani ne ba tare da kiri da muzu kana ganin sa, sai dai kaga ayoyinsa. Eh, wannan sama, wannan ƙasar, kai shimfiɗar ƙasar nan, kai in ba Allah ba zai yi ta? Wannan ƙasar da aka shimfiɗa, sai dai kawai ka ji an ce can an sa bom, can an yi girgizar ƙasa, can ya zabtare. Amma Allah ya gaya mana cewar duwatsu su suka riƙe ita ƙasar. Amma ita sama tun da kake baka taɓa ji an ce sama ta ruguzo ba, ko an tafi liƙin sama ko a ramma ba taɓa cewa an tafi wani iya face sama ba. Ka sani kudura ta Ubangiji ce, ikon nasa ne. Kai da ni nake yi mulkin, ko da malam ne yake mulkin, ko da akwai wani Allah ko lauka na fihi ma alihatun ko da a ce a cikin saman nan akwai wata ubangijin, wani ubangijin ba Allah ba, to lafasa da ta da sun rikito duka sama. Eh, to wancan Allah zai ce ruwa nake so a yi, wancan zai ce a ni sanyi yau nake so a yi, wancan kuma zai ce kai to ni zafi, sai ci to a fito a yi yaƙi, wanda ya fi ƙarfin wani shi ke ko to abu. Amma abu ba haka ba ne. Allah ɗaya ne taltilo, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bai haifa ba, ba a haife shi ba. Wa huwa al-batin, Allah shine maɓoyi ba tare da a ce komai ɗinsa ya ɓuya ba. Kamar yadda muka faɗa, bayyanarsa ayoyinsa ko ta nan za ka gane Allah. Ɓuyansa ayoyinsa ne again, su ne za su bayyana ma ɓuyansa. Iya alƙur'anin nan kaɗai ya ishe ka hujja cewar akwai Allah, ya ishe ka hujjar Allah ɗaya ne, domin duk abin da Allah ya faɗa shi ne yake tabbatuwa a cikin ƙur'ani, baya canzawa. Wallahi da za ka riƙi alƙur'ani kaɗai ya zamanto shi ne matafiyarka, ba ina nufin ka riƙi alƙur'ani manhajinka kar ka yaki da hadisi ba, wannan manufar ba. A'a, ya zama alƙur'ani akan turbarsa ta alƙur'ani da ya zo da duk abin da ya zo, sannan da dukkanin hadisai ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama su ne manhajinka, to wannan zai zama ka zauna lafiya a duniya, ciki lafiya baka lafiya, ka yi rayuwarka lafiya kalau ba tare da ƙalubale ba. Domin idan wani abu ya same ka na alkhairi, za ka tuna wannan kaddara ce mai kyau daga Allah. Idan wani abu mummuna ya same ka, za ka koma, ba za ka kaddara Allah ba ne, sai ka koma ka ce wani aikinka ne ko ma asabakum min musibatin ko fa bima kasabat aydikum. Allah ya ce idan mummuna ya same ka, Qur'ani ne mai yake tiritin ɗin zuciyarka, shikenan ka zauna lafiya. To amma da za a ce ba Qur'ani ba ne, kai ne dukkanin haumahomar duniyar nan, kai ne faɗi can tashi can, ba ka da nutsuwa, dukkanin wani rikicin duniyar ne ya tare ma haka. Allah ka tsare, Allah ka ba mu dacewa. To saboda haka Allah shine alqayyumu, shine alhayyu. Malamai suka ce wannan shine sirrin ismullahi al'azam. In kana neman ismullahi al'azam, sune alhayyu alqayyumu, ya hayyu ya qayyum. Zaka ji malamai suna ta yawan faɗan su, ya hayyu ya qayyum. To malamai mafi rinjaye sun ce wannan shine ismullahi al'azam, ya hayyu ya qayyum. Duk abin da za ka yi da duk abin da ya same ka, to ka dage da ya hayyu ya qayyum, domin sirri ne mai girman gaske. Saboda haka an rawaito magana daga Ibn Abbasin, daga Dahaka, Allah ya ƙara musu yadda, cewar alhayyu qabla kulli hayy, rayayye ne tun gabanin kowace rayuwa, wal hayyu ba'da kulli hayy, rayayye ne kuma mai rayuwa bayan kowace rayuwar mai rayuwa. Ad-da'imul ladhi la yamutu, wanda yake dawwamamme ne wanda baya mutuwa, Allah tabaraka wa ta'ala. Wala yanqadi ajaibu, al'amarin Ubangiji na ban mamaki ba za su kare ba.
Wal qa'imu 'alal ibadi, mai tsayawa ne akan bayinsa, bi arzaqihim, da arzikokinsu. Arzikin bayi ko ya haɗar da abincin da za su ci, ruwan da za su sha, rayuwarsu, lafiyarsu, komai, ‘ya'yansu da sauransu, sutura da sauransu. Domin shi abin da Bahaushe yake ɗauka iya kuɗi shine arziki, a'a, lafiya ma arziki ce, ita ce ma ko babban arziki. Sannan ‘ya'ya ma arziki ne, mata ma na gari arziki ne, dukkanin lafiya da duk abin da yake na walwalar duniya arziki ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ƙara mana. To saboda haka Allah shi yake tsaye akan wannan, shine alqayyumu bi arzaqihim, shine tsaye akan wato ainihin arzikin da ya azurta su, wa ajalihim, da ajalolinsu, shine rayuwarmu da mutuwarmu. Mu za mu mutu, za mu je mu tadda Allah. Allah kuma baya mutuwa, rayayye ne tun fil azal. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Haka na dai an ƙara rawaita daga Ibn Abbasin turjumanul Qur'an, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa idza arada an yuhyiyal mauta, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufi Annabi Isa alaihi salatu wassalamu da rayar da matacce, tunda yana daga cikin mu'ujizar Annabi Isa alaihi salatu wassalamu shine rayar da matacce. To idan zai rayar da mataccen, Ibn Mas'udin yake cewa abin da yake karantawa shine yana cewa ya hayyu ya qayyum qum bi iznillahi. Yana cewa idan mutum ya mutu zai ce ya hayyu ya qayyum, tashi da izinin Allah, sai mu gawa ta tashi. Tunda ya tabbata daga cikin kissoshi a hadisai ingantattu na manzon Allah da Alkur'ani da kuma Isra'iliyat cewar Annabi Isa babbar mu'ujizarsa kenan rayar da matacce. Da ya kalli gawa zai ce mata ya hayyu ya qayyumu qum bi idhnillah, tashi da izinin Ubangiji. Shine dama dukkanin wani abin da bawa zai ba zai komai ba sai da izinin Ubangiji. Idan Allah ya ara ma dama, to da izinin Ubangiji kake aiki da wannan damar. Ko menene, idan alkhairi ne haka, idan ma sharri ne, to ka sani dama ce Allah ya baka, kawai ta lalace. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka magana ne ta ƙara tabbata daga malamai da dama a cikin abin da ya shafi wato ainihin sirrin ya hayyu ya qayyum. Akwai babban bawan Allah Asifu bin Barkaya, wanda ya zamanto bawan Allah, waliyin Allah a lokacin Annabi Sulaimanu, wanda lokacin da Annabi Sulaimanu ya nufi a kawo masa kujerar Bilkisa daga can malakatu Saba'i, can birnin Saba'i, kawai sai Annabi Sulaimanu ya ce to waye zai zo min da gadonta, kujerarta ta mulki? Wanda an zo an bashi labari cewar tana nan da gado, wanda gado ne na zinari da azurfa, an haɗa shi da kaza da kaza, ya cika ya ƙasaita. Tana mulki, ita ce shugabansu, amma kuma ba Allah suke bauta mu ba. To sai Annabi Sulaimanu ya nufi ya tura mata da takarda ta musulunta, suka ƙi. Wai sai ta aiko da Annabi Sulaimanu dukiya, ta ce wai a ban magana kawai a bar su akan addinin su a zauna lafiya. Sai ce a shi ba idan ba a yi musulunci ba zai zo ya yaƙe ta. To sai gaba ɗaya ma ta ce bari ta je ta ga wannan annabi. Shikenan da ta taho, kafin ta zo, don ya nuna mata cikar izzarsa da cikarsa annabi, sai a cikin mutanensa a fadarsa ana zaune, sai ce to waye zai zo min da gadonta? Sai Ibritu min aljin ya ce ni zan zo kafin ka tashi daga gurin da kake zama ka shiga cikin gidanka. Annabi Suleimani yana zama da kamar misalin 10 na safe, ya tashi kamar misalin ƙarfe 5 na yamma a fada. To ya za a yi ka zo da shi, gashi ta kusa? Sai Annabi Suleimani ya ce ba za ka yi sauri ba, ko ma ka zauna. Akwai wani bawan Allah wali, shine Asifu bin Barkaya, sai ce ni zan zo maka da shi gabanin ka kifta idanka, qabala an yartadda ilayka tarfuka, gabanin ka kifta idanka zan zo ma da wannan gado. Bawan Allah ne wali. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi wanda yake akwai rauni a cikinsa, amma alamomi guda biyar a gurin malaman hadisi suna ƙarfafa hadisin, cewar manzon Allah ya ce al'ulama'u ummati ko ulama'u ummati ka anbiya'u bani Isra'ila. Yace malaman al'ummata falalarsu a cikin irin wannan al'amura tana daidai da falala ta annabawan banu Isra'ila. To akwai rauni a cikin wannan hadisi, to amma dai idan muka ɗauki shi wannan matsayar, shi Asifu bin Barkaya wali ne, ba annabin Allah ba. Idan da Annabi Suleimanu ya ga dama a kankin kansa matsayinsa na annabi, sai ya ce kawai gadon ya bullo a gurin, sai ya bullo.
To amma dan a nuna falala ta bayan Allah wanda suke zaune gaban annabawa da malamai, falalarsu, sai Asifu bin Barka ya ce ni zan zo da shi. Gabanin Annabi Sulaimanu ya kifta ido kawai sai aka gado a nan gaban Annabi Sulaimanu. To wannan a cikin sha'ani na waliyai bayan Allah ba komai bane. Kar ka ɗauka cewar in ka ji an ce wani bawan Allah ya yi wani karama wanda Allah ya fawwale masa, ka ɗauka ƙarya ne. Ba komai bane wannan abun Allah, domin ba a kankin kansu suke ba. Annabawa ne idan ƙalubale daga mushrikai yayi yawa, idan suka ce ka zo mana da kaza, to annabi sai a babun mu'jiza. Amma shi waliyi a babun karama, matsayinsa da Allah yana ganin Allah babu abin da ba zai masa ba na yayi hijabi. Idan ya nema Allah ya masa, zai masa fiye da haka. To ga Asifu wanda yake ba annabi ba, wali ne kawai a cikin annabawa na Annabi Sulaimanu. Sai ka kaddara idan wali ne a cikin al'ummar manzon Allah ya zai kasance. Idan muka ɗauko ƙissar Ala'u bin al-Hadrami, wanda yake yayi sahabin manzon Allah ne, yayi rayuwa da manzon Allah. Bayan manzon Allah sallama ya wafati, an yaƙin Bahrain. Lokacin sai dai Abubakar shine khalifa, sai ya tura su ya ce a tafi aje a yaƙi. Sai ya tura su zuwa Bahrain. Da suka tafi zuwa Bahrain, an je shi ruwa ne wanda yake ya ƙetara, ba za dole ba za a ƙetara a wuce shi ba sai an wuce wannan ruwan, ba kuma hanyar da za a yi. Ala'u bin al-Hadrami ya ce to ya ku wanda aka wakilto ni, ma'ana wanda suke bayansa shine shugaba, shine kwamanda, ya ce duk wanda yake jin tsoron Allah ya san dan Allah ya fito wanda yaƙin, mu shiga ta cikin ruwan nan. Kai kuma ruwa ka sani bawan Allah ne kai, halittar Allah ne, saƙon Allah muka ɗauko. Ala'u bin al-Hadrami suka ƙetara ta kan ruwan ba tare da sullumi ba. Kisa tana nan, ka je cikin Bidaya wanda ya Ali ibn Kasir, a cikin Siyar A'lamin Nubala'i na Shamsuddin Zahabi, kaɗai ƙaramin littafi ma an kaje cikin Ar-Rijal wan Nisa haular Rasul sallallahu alaihi wasallam an kawo kisan shi ma. To ire-iren wannan sai kaga wannan ya ƙetare ruwa, Ala'u bin al-Hadrami sun shiga ta kan ruwa sun tafi ta kansa. Wannan daga cikin sahabbai na al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga dan an yi wa wani daga cikin annabawan da suka wuce a cikin manzan Allah wannan ai masa ba kawai bane. An ji kissar Sayyidi Abubakar da suke magana da wanda suka tafi yaƙi, ko Sayyidi Umar in ban manta ba, suna bayan dutse yana kan mumbarin manzan Allah yana kuɗuba, suna jiyo maganar su yana jiyo tasu, yana gaya musu ga yanda za su. Wannan duk ba komai bane a gurin Allah, yi wa manzan Allah. Idan aka yi musu ba su aka yi wa manzan Allah aka yi wa sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka a cikin zamanin Banu Isra'ila sun zo gurin Annabi Musa sun tambaye shi, ya Annabi Musa, muna tambaye ka muna gama ka da Allah, wani suna ne sirrul lahi ismul a'zam, suna na Allah wanda yake boyayye mai girma? Sai Annabi Musa ya ce da su, ku ce ahayan sharhayan, ma'ana da yaren Ibraniyanci kenan. Ahayan shine ya hayu, sharhayan shine ya qayyum da yaren Ibraniyanci. Annabi Musa ya gaya musu ya ce in dai kuna son ijabar addu'a to wannan za ku ki yi. In dai kuna neman ismullahi al'azam to ya hayyu ya qayyum ita ce ismullahi al'azam. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka malamai ya tabbata hadisi daga Ibn Majah, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Abu Dawud da-Dayalisi ya rawaice shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce mana inna ismullahi al'azam fil hataini al-ayataini wa ilahukum ilahun wahidu la ilaha illa huwa rahmanu. Wato abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya kimsa a ciki na asma ismullahi al'azam shine tana tsakanin wannan aya wa ilahukum wa ilahukum wa ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim, da kuma Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ma'ana ismullahi al'azam yana tsakanin wannan ayoyi, mutum ya neme su. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace, musamman a cikin wannan wata da wannan lokuta yana da kyau mutum ya yawaita ya hayyu ya qayyum. Sirri ne mai girma, sirrin biyan buƙata, kuma mutum zai tsawon rai sakamakon kasantuwarsu suna magana akan rayuwa da dawwama na Allah tabaraka wa ta'ala. To Allah tabaraka wa ta'ala zai ƙara mutum tsawon rai.
Allah ya karɓi ibadunmu. Za mu dakata a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa daidai, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa mu a ladan. Kuskure, ƙarancin ilimi da tuntuɓan harshe, Allah ka yafe mana. Allah ka ji kan walidanmu, matanan wa tafsirin ilmin Qur'an wa tafsirin, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, dukkanin abubuwa na alkhairi da muke gabatarwa Allah ya karɓa mana. Akasin haka kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yafe mana. Baya da haka kuma insha Allahu za mu ke farawa kamar ƙarfe 4 da minti 10 zuwa da 20. Malam, ƙarfe nawa kuke sallah? Da minti 10 ake tayarwa? Da 13 ake tayarwa? To so sai mu bar shi, za mu ke fara da rabi insha Allahu, sai mu ke tashi 5:30 insha Allahu, sakamakon lokacin sallah da ya canza. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Allah Ubangiji ya haɗa mu alada. Babu tambayoyi ko? Masha Allah. Insha Allah idan akwai tambayoyi sai ake haɗa su a cikin takarda a rubuta, saboda hali na mantuwa. Idan aka tashi daga karatu sai ake karantawa insha Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Salati 10 ga Allah. Istighfari, hailala, Allah ya gafarta mana zunubanmu. Kul huwa kafa uku walidanmu, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu. In ajalin ya zo Allah ya sa mu cika da imani, mu tashi da imani. Falaki da nasu, sharrin mutum da na aljan Allah ya kare, sharrin dare da rana Allah ya kare, sharrin zamani Allah ya kare. Fatiha, salatul fatihi, kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ka biya masa. اللهم ببركة الصلاة عليه جعلنا بالصلاة عليه من الفائزين، وعلى حوضه من الواردين شاربين، وبسنته وطاعته من الآمنين، ولا تهل بيننا وبينه يوم القيامة يا رب العالمين، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. الحمد لله رب العالمين.